Da farko dai zancen zaɓe a ƙasar Cote d'Ivoire, bayan mun gani an yi zaɓe shekaran jiya, yanzu da muka gani natijan da suka fara hitawa shine na cewa wai Alassane Ouattara ya ci zaɓe da kuma ma kusan kashi 80 da wani abu bisa cikin 100, wani ban har cikin 106. Cikin wannan hoton da kuka gani, idan kun haɗa nimerurrukan kandidakin nan za su ba ku 106% kenan. Wanda ma ya rubuta abun nan gashi nan kamar bai san me yake ba, duka cikin yaudara ne. Kuma mene yake faruwa, muke ƙara maimaitawa da cewa alheri muke ma ƙasar Cote d'Ivoire da mutanen Cote d'Ivoire. Ta yi Alassane Ouattara a wannan mandakin shi ta ƙarshe, tun da ya so ko bai so ba, da wuya ya yi manda ta biyar da tsohon nan tashi, ta yi ya ƙara kama ma Cote d'Ivoire da kawo musu alheri. Idan mun dawo labarinmu cikin gida kuma daga Difa, ba a yi sati 2 ko 3 ba, akwai har cikin wani bidiyo da na yi na gubernar kin Difa da ya ta ya yi visitan wurare inda machine group manya wanda suke ba Difa wuta. Har a lokacin ya magana ya ce Difa tana buƙatan 5 mega na wuta, amma wa'annan group kin kawai mega 2 ne da rabi suke ba da, kuma cikin uku guda biyu a wannan group kin har sun ɓace. Ya yi kira ya ce ga shugaban ƙasa kuma ga shugaban hukuma Prime Minister Ali Lamine Zeine, Difa tana so a kama musu. Ba a yi sati 2 ko sati 3 ba da gubernar ya wannan kiran, ga sunan yanzu kuna gani group guda biyu sababbi sun sabka Difa, ana nan za a installan su. Daga bakin shi kan shi amma gubernar ya yi magana ya ce alhamdulillah da hukuma ta ji wannan kira, kuma cikin gaugawa aka aiko wannan group wanda za su ba yanzu Difa kusan kashi 80 na wutan da take buƙata. A ce to yanzu a gari gashi na ana samun kashi 80 na wuta kenan. Alhamdulillah da ya kam ya ce coupure zai ragu, abu ne da zai kama ma musamman ma yara masu zuwa karatu su riƙa yin karatun su da dare, zai kama ma 'yan kasuwanci, zai kama a likita ba cika coupure ba. Gashi nan ku diba ku gani, gouverneur ya kira, hukuma kuma nan da nan ta samu ta kawo abu. Wallahi da lokacin 'yan siyasa ne sai a wata 6 ana cikin wannan wahalan ba kare ba, kuma ku kun sani. Kamar yadda muka gani kuma yanzu ya fara da nuna alamun cewa hukumar mu ta Niger ta fara kula da ƙauyuka da karkara, ba daga cikin manyan ville kaɗai ba. Mun gani shekaran jiya nan, mun gani da aka je Difa a can cikin ƙauyuka aka yi sabon komisariya, aka je kuma aka kama aka yi musu lakwal da likita da wurin an samu ruwa. Yanzu sai muka gani a wajejen Tawa a Cita Baladan wuri da ake kiran shi Kawo, yanzu shikenan an yi musu sabon komisariya. Gubernar na Tawa da kanshi ya tai wurin dan a buɗe wannan komisariya, cikin tsaro ne suke yi don ya zamanto ana yaƙi da duka wasu ƙananan sace-sace, wasu talle-tallen ƙwayoyi da sauransu, tunda abu ne mu duka mun san da cewa ƙwayoyi yanzu da matasan mu suke ta sha abu ne da ya dami ƙasar mu gaba ɗaya, kuma yana ɓata ƙwaƙwalwar matasan mu, yana ɓata avenir kin matasan mu. Mu kuma ƙasa ce wanda take da matasa, kenan dole sai an kula da lahiyar matasa da hankalin matasa da karatun matasa da a kama a yi amfani da su a bunƙasa ƙasa. Daga zancen matasa kuma don a kama aiki da su a bunƙasa ƙasa, sai muka zo da program wanda shine mai matuƙar muhimmanci na abu da suke kiran shi sécurité alimentaire, samun incin kai wurin abinci. To a nan sai muka gani ziyarce-ziyarce wanda president kin Fonds de Solidarité take yi, don uwa kusan ina kuɗin ku suke shiga, don tun da mun ce kuɗin da ake zubawa a Fonds de Solidarité ana tallafa ma sojawa, kuma ana tallafa ma famin su wanda suka ji ciwo ko suka rasu, ana tallafawa kuma wurin noma, musamman ma harkan grande irrigation, sannan kuma ana yin shi a kama ma matasa wanda suna yin wasu ƙananan kasuwancin su, musamman ma wurin noma. President kin Fonds de Solidarité, Madame Racky Djermakoye, ta yi ziyara a wani wuri da ake kiran shi Bunkuku a département kin Filingué kenan, region kin Tillabéri, inda ta diba wasu samari wanda sun ɗauki su ma 8 hectare, suna neman su kama da kansu don su yi aiki, don su yi noma, su kawo su ma su samu kuma su kawo ma ƙasa abinci. Wannan cikin program ne wanda ita da kanta take zuwa wurare-wurare suna diddibawa. Yanzu sai muka gani har minister mu na noma da kiwo, tare ma da ya samu da tawaga da ta zo mashi daga ƙasar Chadi, ita ma minister noma da kiwo. A wurin nan minister guda biyu na Niger da na Chad, ministorin noma da kiwo, suka ta yi Kolo, suka diba wani wuri inda wasu matasa, ko mu ce wani matashi ya buɗe wuri nashi, garka ko mu ce gona Ta noma da kiwon dabbobi. Har suna aiki da ciyawan da suke sawa don a riƙa samun wasu energy, sannan kuma suna hiddo nama, suna hiddo a madara. Daga nan da suka kare da kwalo, suka sabka a wata entreprise ita da take cikin Niamey a wajejen Gudel. Ita ma wata mace ce da take da wannan entreprise ke wani masana'i wanda suke hiddo madara, suke sarrafa ta, suke yin abubuwa daban-daban da su. Abu ne wanda suka ce suna so su ƙara kama ma matasa masu son su yi aiki, su yi sana'a tare da kansu. Kuma daga bakin shi ministan kin ƙasar Chadi ya ce suna ƙara exchange ne, suna ba da masaniya tsakanin Niger da Chadi da mu gani ya ne za mu amfana, tunda ya ce kula da dabbobi ita ce kula da mu kanmu, abincinmu. Dabbobi suke ba mu madara, dabbobi suke ba mu nama. Ya ce kenan dole ne, abu ne mai matuƙar muhimmanci da ake kula da shi. Haka kuma wurin samun abinci, banda matasa da suke yi, sai muka gani hasu kansu sarakai. Sarkin Junju, wanda mun sani dai gaba ɗaya a region kin Dosso, gouverneur kin Dosso ya kai mashi ziyara a babbar gonan shi ta shi sarkin nan, wanda kuma suka shifka wani sabon iri na shinkafa hama da suka yi mata suna Elchani. Ya ce sun yi wannan shifkokin ne, sun fara shifka wannan shinkafan sabuwa ne don su karanci ya ne ake, kuma wannan shine gaskiyan ci gaba. Manomi ko kuma masana'i ko ma me kake, yana da kyau ka riƙa jarraba sababbin abubuwa, ka gani ya ne zaka amfana da shi. Suka ce wannan sabuwar shinkafan da suke shifkawa tana yin kamar wata 3, kuma tana ba su amfani sosai mai mahimmanci. Gashi na kuke gani hilin nan duka gonakin shinkafa ne. Daga gubernar kin Dosso da kanshi ya yi kira ga dukkan matasa, ya ce lokaci ne da ya kamata mu tashi mu yi aiki da hannunmu. Niger ƙasa ce mai albarka, wai ba ma ana zancen hili ba, a'a, cikin ƙasar mu ta Niger in mun tashi mu yi noma abu ne mai albarka. Kuma in dai kuna bibiyan labaru cikin wannan satin, kun gani da yawa a cikin Niger ana hiddo labarin da cewa matasa suna yi, wanda an sani, wanda ba a sani ba, kowanne suna yin ƙoƙari. To mu tashi matasanmu mu farka. Wallahi noman nan a duka duniya arziki ce da ita take kamawa a ci gaba, mu ci da kanmu kuma mu yi kasuwanci da sauran amfanin noman. Sannan kuma kira ga hukuma insha Allah don su kama su kawo tsaro. Mun gani kuma a Niamey da aka je ana neman shara, ana tattara mutane da harkan kwaya-kwaya. Mun gani da har mutum kusan 300 da wani abu wanda aka kama, a cikinsu akwai ma mineur, yara wanda ba su kai ma kenan shekara 18 ba, kuma da ƙwayoyi da aka kakama cikin tattara ne, tunda sun diba sun gani duka a cikin Nijar gaba ɗaya a Yamai ita ce matasa suka yi shaye-shaye, kuma wannan shaye-shaye yake bata su. Shine muka gani da gouverneur tare da haɗin kai ade suka aika polisai daban-daban, jami'an tsaro, aka shiga cikin Niamey sosai aka tattara. Da fatan kuma duka Nijar kinmu za a wanke ta daga wannan shaye-shayen. Da fatan kuma zan mu gani cewa manyan-manyan barayin ƙasa wanda su ne sababin ɓacewan karatun wa'annan matasan, su ma an kamo su da a hukunta su don haƙƙin ƙasa ya dawo ma mutane. Daga Burkina Faso, babbar tawaga wanda suke kiranta Afro Descendant, ba wai 'yan Afirka ba ne kaɗai ne, duka babbakun mutane ne daga duk duniya inda suke, sun yi visit, mutum kusan 700 sun sauka Burkina Faso. Ba don komai ba, don yanzu baƙaƙen mutane duk inda suke a duniya suna zuwa su gani ƙasansu, su gani me yake faruwa a cikin Afirka. Kuma Burkina Faso ta zama musu yanzu ita ce alƙiblan da duka wasu 'yan Afirka, musamman ma da suke ƙasashen waje, su zo. Daga bakin ita da kanta fondatrice kin wannan ƙungiya, Tsocuwan Buri Arikani. Wannan macen da kuke gani, wai ba kawai mutane ba ne sun kwaso kayansu daga Amurka ko kuma da wata ƙasa kawai sun zo Burkina Faso don ta yi daɗi, a'a, wannan da kuke gani babban ma'aikaciya ce, ta yi aiki ta zama ambassador kin Union Africaine da kanshi a Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma doktor ce ta likita, kuma diplomat ce. Yanzu haka a Amurka ta zama, a ƙasar Zimbabwe ce, tare da manya-manyan mutane. Cikin ziyarar nan da suka yi a Burkina Faso, suka ce sun zo da tawaga babba wanda za su ziyarci ministrori daban-daban, tunda sun zo da mutane investisseur, 'yan kasuwa wanda suna so su zuba kuɗinsu, su zuba hannun jari, su yi kasuwanci a cikin Burkina Faso. Kuma suka ce sun kawo tallafi da sunansu su kansu ga makarantu da likitoci a cikin Burkina Faso. AES, masha Allah, mun gani sai ƙara jayo kai ake. Da fatan mu mata mu diplomasiyyar Niger, kuma nan mun ce diplomasiya, wai ba ministère ta étranger ba kaɗai, a'a, commerce, a ministère ta commerce suna da hannu a ciki, ministère ta culture suna da hannu a ciki, da sauran manyan ma'aikatoci wanda su ne suke kamawa da a jayo hankalin mutane su zo cikin ƙasa su zuba jari da amfana.